Abu biyu da ya kamata ka dinga yi a duk lokacin da za ka yi generating hoto da Gemini don samun quality hoto mai kyau, mai inganci, ba tare da ya yi bishi-bishi ba. Na farko shine, a duk lokacin da za ka ɗauki hotonka, lokacin da za ka ɗauko hoton abin da kake saida a Gemini, ya kasance ka matso kusa, kamar kai ka ɗauki kanka kamar passport hotonka, ba wai duka jikinka ba. Ya kasance ka ɗauki ana ganin fuskarka ta fito, komai na fuskarka ya fito. Abu na biyu kuma, a duk lokacin da ka kai shi a cikin Gemini ɗinka don ka maida shi zuwa wani kalar hoto, abin da za ka yi na farko shine ka cire background ɗin wannan hoton a cikin Gemini ɗin, sai ka rubuta ma Gemini "Turn the background to white." Da ka sa mai hoton ka nuna mai haka, zai cire ma shi ya maida maka shi farin background kamar yadda kuke gani, a yadda duk lokacin da zai aiki zai focusing kan wannan image ɗin guda ɗaya. Bayan nan sai ka downloading ɗin shi, sai kuma ka bashi wannan mai background ɗin fari, sannan sai ka yi abin da kake so. Za ka ga ya fiddo maka da design mai kyau, ya hiddo maka da kalar hotonka lafiya lau, ya baka quality mai inganci yadda kuke ganin wa'innan suke nunawa. Idan har kuna jin daɗin yadda muke kawo muku wa'innan hikimomi na fasahar AI, kar ku manta da following da sharing da liking don wasu ma su gani su ƙaru. Mun gode.